Assalamu alaikum ‘yan uwana. Ku saurara ku ji dalilin ni da ya sa nake cewa wa'azi ba shi da wani amfani. Don saboda ba karatu kuke yi ba. Kuma mai hankali ya tambaya ya ji, shin gaskiya ne kai ɗaya Allah zai tambaya ba wani kusa da kai? To idan gaskiya ne, to kuma ina amfanin malantaka kenan a nan duniya? To ku saurara ku ji abin da wannan balaraban zai ce.
وآخر ساعة بعد العصر من يوم الجمعة، يعني ما بعد العصر إلى الغروب. كان بعض السلف إذا صلى العصر من يوم الجمعة بقي في مصلاه إلى المغرب، يتحرى أن ينال هذه الساعة ولا يخرج خارج المسجد فيشغل بأمور أو بأعمال أو بمصالح فتفوت عليه هذه الفرصة الثمينة التي يرجى فيها إجابة الدعاء.
To ku abin da ke ɗauke maku hankali wannan kalma salafa, don saboda ba ku karatu ba za ku taɓa sanin gaskiya ba. To ita ranar Juma'a rana ce kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana. Maƙasudinta game da Annabi Adam alaihi salam da kuma tashin kiyama. To sa'a nawa ce, wani lokaci ne wanda yake baka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala? Kada ku zama marasa tunani. Ido fa na da lokacin da ya kamata ya huta, bakinka shi ma, kai komi naka banda zuciya bata da lokacin da za ta huta. Idan ta ce ta huta, za ka mutu. So lokacin sallah na addu'a kowane lokaci ne, amma in ka ce lokacin sallah Juma'a, to fa lokaci guda ɗaya ne fa. Kuma yadda aka bayyana shi duka bai fi minti 12 ba ko minti 15, inda za ka bi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi wannan lokaci da suke ce maku na la'asar, wani hadisi ne akan wato murɗiyar Larabci, dan ba ku san kalam Arab ba. Cikin malamanku ba taɓa karanta littafi akan kalam Arab, wanda in yana hagu sai ya ce dama yake, in yana arewa sai ya ce kudu yake, amma ba haka yake nufi ba. To kalam Arab, wannan hadisi ne na Ali ibn Abi Talib wanda ba a fahimce shi ba. Ni kuma ba zan ce ba ga fahimtar, tunda ba za ku yadda ba. Malamanku in sun isa su je su ɗauki littattafan hadisan Dawuda, Sunanan Dawuda da sauransu guda uku ko guda huɗu, su karanta su ji me ake nufi da wannan lokacin sallar la'asar. To ‘yan uwana musulmi, in sun gaya maku, to za ku san cewa wa'azi ba shi da wani amfani. Ka tashi kai ka kusanci Allah subhanahu wata'ala, ya kusance ka, ya buɗe maka ƙirjinka na fahimtar addinin Musulunci. Assalamu alaikum.